Makaranta ta Madina?
Wannan tambaya ce mai ban sha'awa.
Na'am.
Na nemi jami'ar Musulunci ta Madina tun da ji labarinta. Tun ina sakandare ban kammala ba, tun ina kammala.
Kammala. Na'am, haka, na'am.
Yan takardun da nake da su na waɗancan makarantu da na yi, sai in tattara in yi photocopy na aika. Shekara 3 a jere ina aikawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma an ɗauke na jami'ar Madina tun kafin in kammala sakandare. Wani abin sha'awa.
Allahu akbar.
Abinda ko ya faru shine, akwai ɗaya daga cikin manyan malamai a jami'ar ko manyan ma'aikata na jami'ar, shine Dr. Muhammad Ibn Abdullahi Zarban, wanda ya riƙa shugabantar course na daura da aka rinka yi a nan.
Na'am, anan haka.
To shi ya kawo wata ziyara ta gani da ido zuwa Najeriya tun kafin su dawo da fara daura.
Da fara daura, na'am.
To lokacin da ya zo ya dace da ana cikin hutu, ya ziyarci makarantu irin namu duk an rufe ana Yana so ya ga ɗalibai, ya yi ganawa da su musamman ya ga suwa zai ɗauka.
Haka, Allahu akbar. ganawa da Na'am, haka.
To a lokacin nan akwai 'yan musabaka ta jihar Kano wanda za su wakilci jihar Kano a musabaka ta ƙasa bayan an kammala ta matakin jiha.
Ta ƙasa da za a yi, haka.
To an ɗauke ni cikin waɗanda za su ba su horo ko training na musamman. Su wannan 'yan musabaka.
Su wannan Masu musabaka, haka, na'am.
A makarantar koyon harshen Larabci ta SAS.
Wato SAS kenan, haka.
To sai ya zo nan makarantar cewa yana neman asalin ɗalibai da suke ko dai na Government Arabic Teachers College Gwale ko na nan gurin.
Ko na nan, na'am.
Dan a ce ai aka ce yanzu ana cikin hutu ne, amma bisa ga dace ga ɗaya cikin To lokacin da an neme mu kamar mutum biyu ko huɗu ko biyar ko mu biyar.
Ga ɗaya daga Allahu akbar, na'am.
To muka je muka same shi a masaukin shi, ya yi mana interview. Duk guda hudun ya musu interview, ni ne na ƙarshen shiga. Kuma cikin ikon Allah a wannan lokacin ya tabbatar mun da cewa in zan yadda duk cancanta na ɗauke ni, na cancanci a ɗauke ni in fara university a can. Sai dai ba da takardar shaida ta secondary.
Allahu akbar.
Shin na yadda idan na je zan maimaita secondary a can? Na ce na yadda.
Allahu akbar, na'am.
To za su iya bani admission in maimaita secondary a can tunda bani da certificate na secondary a nan Da sauransu.
Haka.
Yace insha Allah za su aiko min da admission. Na ce shikenan. To ga ƙa'ida idan sun maka interview wannan shekara, sai shekara mai zuwa za a aiko
Za a aiko da admission, haka, na'am.
To a lokacin ina cikin shekarar ƙarshe ne.
Tabbas.
Shekara mai zuwa lokacin da za su aiko da admission, ni kuma nan gurin
Ga kuma ka kammala karatu, ga na'am.
Saboda haka na Certificate ɗina na tafi da shi. Da na je ta ma kuma ƙa'idar su idan sun ɗauke ka, idan ka je sai an sake sabuwar interview. Wanda suka gana da kai lokacin ɗauka ba su za su gana da kai bayan an ɗauke ka. Su ma kuma za su gane ko da kana da takardar sakandare, in dai suka ga dama za su ce sai ka
Za su ce ka maimaita.
Ganin damar su ne su baka wannan damar gwargwadon interview din da suka yi interview da na shi kenan suka ga zan iya ci gaba da university.
Na'am na'am. Alhamdulillah.
Kai tsaye sai aka bani dama na ci gaba da mataki na jami'a.
Alhamdulillah.
To a nan din ma sai na shiga wato faculty na Quran and Islamic Studies, wanda galibin abin da ake karanta a ciki tafsir da Quranic science.
Na'am, haka.
To saboda haka na shiga wannan ɓangaren wanda nake ganin zai taimaka min a dai waccan manufa ta wannan, ni ina son tafsiri tun asali. To wannan shine.
Na'am. A to malam, muna so ka ci mana gaba da ƙarin bayani a game da shekarun da kai a Madina tare da fannonin da ka koya daga Egypt din har zuwa Madina.
A Madina, kamar yadda na faɗa, karatun Madina yana da wahala ƙwarai da gaske, musamman a lokacin da muka yi shi. A kowane faculty kake ko department kake karatu a ciki, wato za ku yi karanta subject 12 zuwa sha Kuma a ciki ba wani major ba minor.
12. Allahu akbar.
Kowanne major subject. Sannan kuma kowanne abin da za ka yi ka samu pass shine ka sami 60 marks.
Shine pass.
In ka sami maki 60, to irin ka sha da kyar. A haka muka yi wannan tsari na karatu. Tun da ni a ɓangaren Qur'ani ne, babban abin da ake karantarwa a wajen wanda ya fi komai yawa, shi kanshi Qur'ani tare da kira'o'insa guda 10 tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ma ilmomin da suke da alaka da shi, wanda ya ƙunshi tarihin saukar Alkur'ani, ayoyin Makka, ayoyin Madina, wani ayoyi aka shafe, wanne ne ba a shafe ba, da dai abin da Qur'ani ya kunsa gaba ɗaya. Sannan kuma dole zaka karanci Larabci a matsayin yare. Wannan dole ne a kowane department kake sai ka karanci Larabci a matsayin yare.
Dole wato.
Dole ne, ba wani bambanci kan wannan.
Ba ja da baya. Da dai sauran fannonin da za su taimaka maka a ɓangaren tafsiri ko abin da ake kira ulumul Qur'an. Saboda haka dai subject 12 haka muka karanta.
Na'am. To malam, shekaru nawa kai a ita wannan jami'a ta Madina?
Shekaru 4 ne.
Oh, shekaru 4.
Shekaru 4 ne.
Na'am. A to malam, ganin kayi karance-karance a Kano, kuma an san cewa Kano gari ne wanda yake ɗauke da malamai na ɗariƙoƙi daban-daban. To malam, kai kuma ga kana tafsirin ka bisa tsarin sunna. Malam, ya kake gwagwarmaya da irin waɗannan malamai a Kano da kuma hannan ɗin ma Maiduguri?
To wannan wani abu ne wanda zan iya cewa alal hakika akwai gwagwarmaya mai yawan gaske. Domin an taɓa yin wani lokaci, ba ma zan ce wani lokaci ba, a yanzu haka abin da ake ciki zaka iya cewa daga shekara 5 zuwa yanzu, kusan dukkan wani malami mabiyin ɗariƙa, burinsa idan zai magana a rediyo ko talabijin ya zai mayar da martani ga abin da Jafar ya faɗa.
Ɗariƙa haka, Tabbas wannan Wannan haka ne sosai.
Wato wannan ba ƙaramar gwagwarmaya ba ce. Ko a rediyo ko a talabijin. Ba ni kaɗai ba ne ba cikin malaman sunna, akwai ma malamai na kuma duk suna magana. Dr. Ahmad, akwai kuma waɗanda suke abokanai ko sa'anni ko tsare kun juna. Duk suna da dama suna shiga media ko kafar watsa labarai su yi magana. Ban san sirrin da ya sa kowanne ya fi so ya yi magana a kaina ba ni, ko ya mayar da martani a kaina.
Kanka haka, na'am.
Hakan yakan bani haushi wani lokaci. Wani lokaci kuma yakan bani sha'awa. Don wani malami na taɓa karanta tarihinsa yake cewa in ka ji ana cewa ku kamo shi, ku kamo shi, tafi aiki. Yana tsaye yake wuri ɗaya.
Wuri ɗaya ba ma za a ce a kamo shi ba sosai ka.
In ka ji ana cewa ku kayar da shi, ku kayar da shi, a tsaye yake. In a kwance yake
ba ma magana kan, tabbas sosai ka.
To amma ba zai maka daɗi ba kan yau wancan ya zage ka, yau wancan ya faɗa ma bakar magana, musamman tun da wanda zai magana a kanka in ka samu mun dattijai masu hankali da koda sun saba maka, suna ganin a shekarunsu za su hana su faɗa maka magana da bata dace ba. Za su ɗan kwatanta auna kalmomin da za su faɗa. Dole za ka samu yara waɗanda suke cikin ƙuruciya sa iya maka ƙyaƙi, sa iya maka ƙarya, sa iya maka duk abin da za su yi ma. Kai ɗan adam ne, za ka ji ba daɗi.
Wannan haka.
To amma kuma in ka kalli cewa yadda.